To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Hallau na sake dawowa. Ina 'yan uwa da abokan arziki da 'yan uwa almajirai waɗanda suke da kwaɗayin samun wannan sirri, irin kalar wannan sirri na wannan buƙata. Idan kana bin wani bashi, ka ya biya ka, ya ƙi biya ka, ko ya riƙe haƙƙinka ya danne ya cinye ya fi ƙarfinka, ko wani abu kake so karɓa a wajen wani mutum, ko kana son ka samu rinjaye a kansa, ko wata magana kake so ya amince da ita, ko kana so a saida wani kayanka amma wani naka ya ƙi yadda a sayar, ko kana son a baka wata yarinya amma iyayenta sun ƙi su yadda, ko kuma babanka ne ya ƙi yadda, ko a ɓangaren ka aka ƙi amincewa, ko a ɓangaren ta aka ƙi amincewa. To ko ma dai a ina ne dai, in dai ana buƙatar yarjewa wani ya baka wani abu ko ya amince a baka wani abu, kowace irin buƙata ce don shafi irin wannan na karɓa a wajen wani, ko kuma wani ya baka izini kai abu. To billahi alladhi la ilaha illa huwa, na rantse tsarkin mulkin Allah, in dai mutum ya da wannan sirrin, wallahi al'azimu zai ga biyan buƙata nan take. Sirri ne mai ƙarfi, sirri ne mujarrabi, sirri ne ba wasa, ba wasa, ba delay a cikin wannan sirrin. Wallahi al'azimu na rantse da Allah. Ƴan uwa, wannan sirrin yana da ƙarfi matuƙar gaske. Kwanan nan na gama wannan sirrin, kuma wallahi tun kam na gama aka samu biyan buƙata. Wallahi nake faɗa muku. Wannan ni inda na jarraba shi ma, wani ne yana bin wani kuɗin sa naira 770,000. Wallahi ne wannan aikin, wallahi tun kafin na gama aikin aka biya sa kuɗin sa. Wannan sirrin wallahi tallahi wannan kai a lokacin da za ka ke aikin ma za ka ji wani daɗi da nishaɗi, tabbacin ma aikin zai karɓu, za ka ji wani ƙarfi da za ka ji kuzarin yin wannan aikin. Aiki ne wanda ake yin sa kwana 9, amma ana yin azumi na kwana 9 ake wannan aikin. To misali idan wani ya baka aikin ma za ka iya masa, in ma kai za ka yi ma kanka, to insha Allah za ka yi wannan aikin. Yadda za ka yi shine za ka zo a in gari ya bayan sallar asuba, wato lokacin da rana za ta yi ja take ƙoƙarin hudowa a lokacin ne za ka ɗauki Alƙur'ani ka ɗora a kanka, ka tsaya kalli gabas, ka karanta Yasin ƙafa 9. Insha Allah in ka karanta Yasin ƙafa 9, Ƙur'ani na haka kuma dama ka ɗauki azumi kenan. Insha Allah rabbi ta'ala, sai ka har ranar ta gama fitowa ka gama karanta Yasin ƙafa 9, shikenan sai ka zauna sai ka sauke Alƙur'ani, sai ka karanta Alam Tara Kaifa zuwa ƙarshe ƙafa 100 daidai. Sai ka ce Allah wane ina so ya biya ni kuɗi na kaza, ko kuma Allah wane ina so wane, Allah ka tilasta wane ka hana shi sakar da sukuni, kada ya samu natsuwa har sai ya biya wane kuɗin da yake bin sa. Ko kuma Allah yarinyar nan da nake son ta take so na, amma babanta wane da wane da wane suka ƙi yadda, Allah ka tilasta su, Allah ka sa su amince da wannan magana. Ko kuma ma iyayenka ne, ko ma meye ne, duk wani abu kamar da na faɗa muku da na yi bayani haka za a yi. Insha Allah ka shafa to shikenan sai ka bari ka huta. Sai kuma ƙarfe 12 tana harba sai ka sake dawowa, sai ka yi Miftahul Amal, wato istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, sannan sai ka yi ya latifu 4444. Nan ma ka yi irin wannan addu'a ta baya, shikenan sai ka huta. Sai kuma an jima idan rana ta yi ja za ta faɗi, sai ka sake ɗaukan Alƙur'ani har yanzu ka ɗora a kanka, ka sake kallon gabas, sai ka karanta, wai afuwan, sai ka kalli yamma dai, nan kuma yamma za ka kalla, sai ka kalli yamma, sai ka karanta Yasin ɗin ƙafa 9, Ƙur'anin yana kanka, sannan ka sauke shi sai ka karanta Alam Tara ƙafa 100 insha Allah. Sannan sai ka juyo kalli gabas, sai ka yi addu'a, ka faɗi buƙatar ka irin wanda ka faɗa da safe da kuma irin wacce ka faɗa da rana. Insha Allah duk ka gama aikin rana ta farko kenan, shikenan ka gama aikin rana ta farko. Sai kuma gobe shi ma haka za ka yi, kullum haka za ka yi tsawon kwana 9. Amma idan ka yi rana na biyu, ka yi rana farko, ka yi rana na biyu, ka yi rana na uku, ran da ka yi na uku za ka yanka zakara farko kenan. Sannan in ka sake yin rana na huɗu, rana biyar, rana na shida, ran da ka yi na shida za ka yanka zakara na biyu kenan. Sannan ran da ka yi na tara, ran da ka gama nan ma za ka yanka zakara. Wato duk kwana 3 za a yanka zakara har a gama kwana 9. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda aka yi masa wannan aikin zai ba da abin da ake buƙata insha Allah rabbi ta'ala. Allah sirrin mujarrabi ne. Wanda ke neman ƙarin bayani akan abin da bai gane ba, tun da bai na lambar kamar ka 07080985580. Ni ƙaramin almajirin ka Abubakar Muhammad wa kuma sanin shi zan tafi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.